Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun ayyana shiga yajin aiki sai baba ta gani a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 3 ga watan Yuni na 2024. Sannan kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shiga cikin rudani kan yawan umarnin kotu da aka tura mata game da rikicin masarautu da ya dabaibaye jihar Kano. Haka zalika za ku ji bayan shafe watanni 27 a kulle, tsohon ɗan sanda DCP Abba Kyari ya shaki iskar yanci. Har ila yau za ku ji shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Hashimu Dungurawa ya musanta rahoton cewa EFCC ta taso Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar kwadagon Najeriya sun ayyana shiga yajin aiki sai baba ta gani a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 3 ga watan Yuni na 2024. 'Yan kwadagon sun ɗauki matakin sunduma yajin aiki ne kan gazawar gwamnatin tarayya na karkare batun mafi ƙarancin albashi da kara kuɗin wutar lantarki. Jaridan Vanguard ta tattaro cewa tun da farko manyan ƙungiyoyin kwadagon ƙasar NLC da TUC sun nuna alamun fara yajin aiki daga farkon makon gobe. Kungiyoyin sun nuna cewa matuƙar kwamitin mafi ƙarancin albashi da gwamnati ta kafa ya gaza amincewa da batun 'yan kwadago, to tabbas za su shiga yajin aiki. Shugaban NLC da TUC Joe Ajaero da Festus Osifo sun tabbatar za a tafi yajin aiki a wani taron manema labarai da suka gabatar a Abuja a ranar Juma'a. Manyan jagoran 'yan kwadagon biyu sun ce za a fara yajin aiki ne kan ranar 2 ga watan Yuni a cewar The Nation. Sun buƙaci rassansu na jihohin, ƙungiyoyin fararen hula da kewaye 'yan kasuwa maza da mata da su shirya sai da kome cak a ƙasar. Shugaban TUC Osifo ya ce gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu sun kafe kan naira 60,000 da suka gabatar a taron ranar Talata. Za mu fara yajin aiki ne daga ranar Lahadi da tsakan dare 2 ga watan Yuni na 2024, kuma ba za mu ɗaga kafa ba har sai mun samu sabon mafi ƙarancin albashi, in ji shi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shiga cikin rudani kan yawan umarnin kotu da aka tura mata game da rikicin masarautu da ya dabaibaye jihar. Rundunar ta ce umarnin kotu da ke cin karo da juna ya haifar da wani yanayi mai sarkakiya, saboda haka ya roki 'yan jarida da su bata cikakken goyon baya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Usaini Gumel ne ya yi wannan kiran yayin wani taro da shugabannin ƙungiyoyin kafafen yada labarai a jihar Kano. CP Gumel ya ce rundunar ta samu umarnin kotuna daban-daban guda biyar daga manyan kotunan tarayya na jihohi dangane da rikicin masarautu, kamar yadda The Nation ta rawaito. A cewar Satuni suka tura umarnin kotuna ga ministan shari'a domin samun karin haske gabanin ɗaukar matakai na gaba. Na mika umarnin kotun biyar da suka shafi rikicin masarautu ga Inspector General na 'yan sanda, wanda daga baya ya tuntuɓi ministan shari'a domin yin karin haske ke da fasara. A hali yanzu muna jiran amsa game da wannan umarni da ya kamata mu bi, saboda umarnin kotu sun ci karo da juna, kuma hakan ya haifar da yanayi mai sarkakiya a jihar. Da zarar na sami fasarar da ya dace, za mu ɗauki mataki da ya kamata domin warware rikicin masarautar bisa ga tanadin doka, in ci CP Usaini Gumel. Gumel ya koka ga yadda wasu gidajen rediyo ke yada rahotannin rashin da'a kan lamarin, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Kwamishinan 'yan sanda ya buƙaci kafafen yada labarai da su tabbatar da gaskiyar labari tare da daidaita rahotanni kafin su yada su ga jama'a. Ya kuma buƙaci kafafen yada labarai da su nemi karin haske daga 'yan sanda kafin su buga rahotanni don tabbatar da an kaucewa kara ta'azzarar lamarin. Bayan shafe watanni 27 a kulle, tsohon ɗan sanda DCP Abba Kyari ya shaki iskar yanci. Kyari ya shafe shekaru 2 a kulle a gidan gyara hali na Kuje da ke birnin Abuja tun bayan cafke shi a shekarar 2022. An saki Abba Kyari ne bayan ya cika ka'idodin beli, wadda ya haɗa da aje fasfo ɗinsa a kotun da ya halatta. Ofishin NDLEA ya yi belin nasa, kamar yadda Punch News ta wallafa. Kakakin gidan gyara hali na Kuje, Adamu Duza, shine ya tabbatar da haka a ranar Juma'a 31 ga watan Mayu. Duza ya ce an saki Kyari bayan ya cika ka'idodin karɓar beli a ranar Juma'a 31 ga watan Mayu bayan shafe watanni a kulle, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Kyari ya cika dukan ka'idodin bada beli kuma an sake shi a ranar Juma'a, in ji Adamu Duza. An cafke Kyari ne a ranar 14 ga watan Fabrairu na 2024 kan zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hukumar NDLEA ne ta cafke Kyari da wasu mutane guda huɗu da suka hada da Sunday Obia da Bawa James da Simon Ogiriba da kuma John Nuhu.
Shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano, Alhaji Hashimu Dungurawa, ya musanta rahoton cewa EFCC ta taso Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba. Dungurawa ya karya ɗare-ɗaren da ake yaɗawa cewa hukumar yaki da yiwa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta fara binciken Kwankwaso kan wasu kuɗaɗen kamfen ɗin NNPP. Ya bayyana hakan ne yayin zantawa da manema labarai a birnin Kano, kamar yadda Tribune Nigeria ta rawaito. Dungurawa ya bayyana rahotanni da ake yaɗawa a matsayin marasa tushe, inda ya ce Kwankwaso mutum ne amintacce kuma mai gaskiya. Ya ce mun sha ganin irin waɗannan jita-jita a lokuta daban-daban, kuma ba za mu hana su ba su ci gaba da yaɗawa ko sun so ko ba su so ba. Kwankwaso mutum ne ɗaya tilo da ya rage mai gaskiya, mutunci, farin jini da gogewar mulki a ƙasar nan. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ya yi fatali da rahoton binciken EFCC, yana mai bayyana shi da labarin marasa tushe wadda 'yan adawar Kwankwaso suka kirkiro domin ɓata shi. Rahoton ya fito ne daga makiya jahilai suka yada, yayin da wawaye kuma suka yarda. Mun gode Allah da ya bar mu a cikinsu, mu masoya ne, mun san shi, mu ba wawaye ba ne, in ji shi. A cewarsa, wannan rahoton karya ya taso ne daga ɓangaren masu adawa da Kwankwaso waɗanda ba su ƙaunar ya zama shugaban ƙasa. Dungurawa ya tabbatar da cewa babu wani zarge-zargen zamba, rashin ɗa'a, almubazzaranci ko satar dukiyar al'umma akan Kwankwaso, kamar yadda Vanguard ta rawaito. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.